Ana babin wani abu mai amfani, shi sa ka na kira shi da gardi. Sai da za ka sa da zama ɗan ƙalaka na haka da sa. Menene abin mamaki ciki dan an yi wahayi wa annabi yanzu? Wahayi ne abin mamaki? To sai Allah ya ce inna auhayna ilayka, mun yi wahayi zuwa gare ka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama auhayna ila Nuhi, kamar da muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa da suka biyo bayan sa. Sai Allah ya fara lissafowa, wa auhayna ila Ibrahim, Annabi Ibrahim masa wahayi, to me kai mun maka? Wa Isma'ila, ga annabi Isma'il ce shi ma masa wahayi. Wa Ishaqa, ga Annabi Ishaq ce masa wahayi. Wa Yaqub, ga Yaqub ce masa wahayi. Al asbat, ƴaƴansu da suka biyo baya mun musu wahayi. Cewa Wa Isa, ga Isa na mun masa wahayi.
Isa. Ayyuba.
Wa Ayyuba, mun yi wa annabi Ayyuba.
Yunusa.
Wa Yunus, mun yi wa Yunus. Wa Haruna, da Annabi Haruna, Sulaiman, da Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa atayna Dawuda zabura, ga annabi Dawud shi ma mun baki zabura. To me abun mamaki dan an maka wahayi alhali ko mun yi wa'annan duka wahayi? Da Allah akwai da kafiri zai iya tura wannan azab? Ba za ta tura ba. Yadda ka san mun ga hujja dan Kala Kato sai kallo, sai dai nemi wata rigimar daban, amma dai ba dai ya magana kan abin da muka yi magana muka kama hujja kai shi ba, wallahi bai saba. Sai dai ke sun taɓa yau Shehu da yau sharri, suka ce an masa sujada, da su ma gashi an ba su mota, Allah rahma shi aka bar shi masa sujada. Sauna kira mani sha sha sha. Yana cikin kabari kana suka kirkiro masa da rikici saboda ka samu inda zaka gudu. A madadin kaina da almanto shi gidan Shehu da ta ina ne kai kama da shi? Kada gidan Shehu da rubuci ne. Kalle kan kalle gidan kuɗin kama, kalli fuska ka kalli fuskan yan gidan Shehu Dahiru, kai kama da su, sun yi kama. Dan ba zata da an ga fuskar da an ga fuskar. To kai almajirin Shehu Dahiru Bauchi ne. Shehu Dahiru Bauchi ya da Sahih Bukhari ko bai da ba? Ya yi da Muslim ko bai da ba? Ya yi da Abu Dawud ko bai da ba? Ya yi da Nasa'i ko bai da ba? Ya yi da Turmuzi ko bai da ba? Kai matsiyaci, ka turmuzi Turmuzi, ka kare ta Buhari, ba shi ya takar da baka wasa hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka dai Shehu wuce. Wala da gidan da ke daure ka zan sai ba da za kana bakin arna irin wannan ka shigo gidan, wallahi ba zan bari har kai magana a madadin mahaifina sai na kulle ka. Wai ya za a yi idan ɗauki hankalin mu a daina maganar Kala Kato? To muna nan yau ma sai mun yi ɗauraya da dara ta riga ta kare. Kayan saurara da ɗan Kala Kato ba ma kuma sai da zakara ruba wa kanka asiri. In muka faɗi magana kar ka taɓa tunanin a duniya ko wanda ya sai tare mu akan ba haka muke faɗa ba. To sai suka koma, a ba muna mamakin an yi wahayin ba ne. To da aka tashi wahayi sai aka yi mutum. To me ya kuma mamaki a yi mutum? Waɗanda aka yi wancan baya mutane ne ko ba mutane ba ne?
Mutane ne.
Allah ya ce wa ma arsalna.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Ya sake cewa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل الأرض وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Tambaye su.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To idan da kuna mamaki ne saboda an auhayna ila rajulin minkum, sai Allah ya ce to ga ansa, wa ma arsalna qablaka Illa rijala. Duk annabawan da muka tawar su ma din rijal ne. To me abu mamaki in ayi wahayi zuwa ga rajul a halin yanzu? Kai ka ji Qur'ani da iya ba da ansa ba. To daga nan kuma sai suka ga wannan ma an sake turmushe ta. Sai suka ce to ai ba shi ne damuwar mu ba. Ya da aka rasa wanda za a aiko, sai a aiko maraya gidan Abdul Muttalib, sai a aiko Muhammadu maraya. Kenan yanzu hasada ce ta shigo ko ba hasada ce ta shigo ba?
Hasada ce.
Shi yasa cikin suratul Zukhruf suka ce ai da wasu mutane guda biyu ya kamata a turo.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Yau guda gari.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله.
Wa qalu, sai kafirai suka ce laula nuzila hadha alquran, me ya hana a saukar da wannan qur'anin ne ala rajulin, a bisa wani mutum, tun da ya ce da mutum ne dole za a saukarwa, amma mutum ya zama min alqaryatayn azim, daga ɗaya daga cikin manyan alƙaryoyin nan guda biyu. In ta kama dole sai an saukar a Makka, ai ba mu san mutum mai fasaha da basira irin Walid ibn Mughira ba, ga arziki, ga dukiya, ga shugabanci, ga jagoranci, ga kwarjini, me yasa ba a aiko Walid ibn Mughira ba daga Makka? In ko ba daga Makka za a ɗauko ba, za a ɗauko daga Sham. Suka ce to ai ga Al-Mas'ud ibn Amr as-Saqafi, dan kabilar Saqif, ba a samu mutum mai kwarjini, mai daraja, mai girma kamar shi ba, me yasa ba a ɗauko shi an ba shi annabtaka ba? Aka rasa wanda za a ba sai maraya daga gidan Abdul Muttalib. To bar ku ji an sa ta Ubangiji, an sa ta Qur'ani, wacce an faɗa an gama. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, tambaye su, su ne ke kasa rahamar Ubangiji ka ko Allah ne ke kasa? Eh?
Allah.
Idan Allah zai raba rahamarsa, su ke raba rahamar ko Allah ke rabawa da kanshi?
Allah ke raba.
To Allah ne ke rabawa, kuma ya raba, ya ce Muhammadu ya baiwa, sai me? Ƙurƙus. Allah ne mai rabawa, da ya tashi rabawa kuma sai bawa. Shi yasa duk wanda Allah ya ba ɗaukaka, karka ja da Allah. Karka ja Da Allah, ka zauna lafiya.
da Allah.
Duk wanda Allah ya daga, ya ba shi girma ko ya ba shi matsayi ko ya ba shi shugabanci, karka rena masa hankali, ba shi girman shi. Wane ne ba shi?
Allah.
Allah ba sai ka zauna lafiya. Amma ka kama hasada, ka kama kulle-kulle, to hasada kullum tana cinye mai ita ne. Hasada kullum mai take cinyewa.
Na.
Akwai wani sarki, to akwai wani fada da yake zuwa fada, shi ba cikin fadawa yake ba, amma sarki na son shi. Shi in an tashi ana wa sarki kirari, sai ya riƙe sarki kirari duk da ya shigo, sai ya ce ranka daɗe, mai alheri saka mashi da alheri, mugu dan hasada rabu da shi, hasada sa za ta cinye shi. To ashe sarki na jin daɗin wayannan kalmomi, sai zama kullum yana ƙara matsowa da shi ko sai na shiga da shi cikin harkokin fada. Akwai wani mugun babba da ya ce ba zai yi ba, mu ne kaba da wannan, dole sai mun kore shi. Ko zan ba matsaya ta kamar kaba suke zagaye mai mulki, in dai ba su so a da kai, duk mutumin kirki su hana shi shigowa ciki. Kabal ke mai mulki yana sai abin kirki, mugaye sun zagaye shi, ya za a kwalla abin kirki? Sai ga to me ya kamata ya yi maganin mutumin nan? Ya kamata ya ɗauki mataki ya maganin shi.
Sai ran da ya gayyace shi, ce ka zo gidana ka kawo min ziyara, bai kamata kullum muna haɗuwa fada baka taɓa zuwa gidana ba. Zan shirya mana liyafa ta abinci. Ya zo aka shirya masa liyafa ta abinci, wanda mutum ya sha kaji, miya ta sha tafarnuwa. An gama za a tafi fada, ba fada ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an yi kuskure. Ya ce me faru? Ya ce ba abin da sarki bai so a duniya kamar wani tafarnuwa. Bai taɓa jin wani tafarnuwa ba sai ya yi amai. Ci mantawa ne na sa mana tafarnuwa abinci. Matan nan kuma na gaya mata an yi baki irin wannan ta daina sakawa. Gashi za a je fada, wanke hannunka da ke wanke ci har yanzu dai akwai warinta. To ya za a yi? Ko ya fasa zuwa fada, ci aka fasa zuwa. Amma sha da nake baka in ka je ka dan zauna daga baya. Ya ce to yanzu sai hau kai na sarki kira ni fa. Ya ce to in ka zo kana magana da shi sai ka dan riƙa saba rigar kana dan toshe bakin ka kar da bai kamata a sa sarki amai a masallaci ba, a cikin fada ba. Sai ce to haka za a yi. Ya ce to kyauta ne na yi fadan farka sai ka zo. Kan yanzu ya je ya samu sarki. Ya ce ranka da ya kawo abin da yake faruwa a garin da muka ga ya kamata mu gaya maka. Da dai mun yi shiru muka ga mun ci amana. Yau shekara mu kaza, shekara mu kaza. Wannan da kake gani kawai mutumin kirki yana nan duk gari ya biya yada cewa bakin kawari yake, cewa duniya babu abin da ke tada mai hankali kamar ka kira shi za ka yi magana da shi. To ranka da iyaka ba mu sanar da kai, ɗaukar mataki ya rage naka. Ai ko sarki hawa kan wannan suka yi fasata. Haka yake faɗa ce shi yasa ya ce mai ya zama ba ya son zama daga gaba gaba, shi yasa yake buya daga baya baya. Don wannan abun kunya yayi yawa. Sarki ko da ya sai tuba bai ji mutumin nan ba, sai gani daga can baya. Magana ta tabbata ko ta ba ba. Sarki sai ga gaggawa sai kira shi ce zo, akwai yar magana da ke so mai da kai. Wata ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zan ci mutuncin sarki, zan sa sarki amai a taro. Da ya na magana da shi sai ke jan haɓa rigar sai na rufe bakin shi. Shi a wajen sa ne ke rufewa baki yake rufewa kan sarki ji wani tafarnuwa. Amma a wajen sarki me ya faru? Ya rufe hancin kare ji wani bakin sarki. Sarki ya ce tun da ya zo duniya bai taɓa jin ɓaci da tashi hankali kamar haka, har wani juwa ke ɗiba shi. Lokacin tashi fara da ya bai sallami fara ya ce amma mutum ya tsaya. Bayan ya tsaya ce takarda zan baka ka je ka kai wa hakimi na wani. Sarki ya ɗauko takarda da biro ya rubutu da kanshi ya nade, ya sa an buɗe ya manne, ya ce kar a buɗe sai ka je ka kai mishi. Ba fara kana nan ka je ka bar fara sai ka ga me za a yi. Ka ɗauka za a kori mutumin nan ko a ɗaure shi, sai ya fito da murna takarda a hannun shi. Ai ko sai ka biyo shi. Me ke faruwa ne? Sarki ne ba da wasiƙa a kai wa hakimin sa na gari kaza. Sai ce to da kansa ya rubutu ko kuma sawa ya aka rubuta? Ya ce da kansa ya rubutu. Wannan ba ya ce na mutu, na kulla mai shirki kuma zai arziki. Da zai ƙaya da sarki, duk wanda sarki ya rubutu da kanshi to gagarumar kyauta za a mashi. Idan matsala ce sai dai sa wani ya rubuta, ba zai rubuta da kanshi ba. Sai ce amma ka taɓa zuwa garin? Ya ce ban taɓa zuwa ba. Ka san hanyar? Ya ce ban sani ba, amma za mu tambaya. Ya ce haba, yaushe ake magana tambaya? To ina amfanin aminin takar da ke tsakaninmu da kai? Ai ka wannan wuri na hanzarta da wuce da je kai. Sarki ba zai faɗa ba, ce to kai za ka gaya mashi? Ba zai faɗa ko ni zan gaya mashi? Wannan ai aminin taka me ya amfanin sabo da aka yi? Ƙarshe dai matsa masa wannan mutumin saboda kawai ce ya miƙa mai takarda. Ya karɓi takarda ya kalla ga rubutun sarki daga adireshi, ya tura aljihu, billahi da duk abin da na karɓo uku zan kasa in kwashe kashi biyu, matsaya ce ba ka ɗaya. Yanzu ya tantance sai ina sai garin Hakim. Yana miƙa hakimi, hakimi ya buɗe takarda ya karanta, yana karanta ya ce ku kama shi. Ana kama shi, yana lafiya hakimi ya ce ku ɗaure shi. Aka samu giya aka ɗaure shi dam yadda ake ɗaure ku, ya ce ku kwantar da shi. Me ke fara? Hakimi ya ce a kawo wuka, umarnin sarki za a zartar. Menene umarnin sarki? Ce wani mu karanta maka ga abin da sarki ya rubuto mu. Ila man yahumu al'amr Hakim kaza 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 kaza, idza ataka kitabi hadha Idza ataka sahibu kitabi hadha fazbahu. Idan wanda ya zo maka da wannan wasiƙa ya zo, ka sa wuƙa kawai ka yanke shi. Bayan ka yanke shi, wasu luku ka fede shi yadda ake fede tinkiya, haka nake so ka fede shi. Bayan fede shi, ka samu kai ka cika fatan, ka haɗo mun da kansa da ƙafafunsa ka aiko mu. Abin da ke rubuce a wasiƙa ke. Aiki ya jika. Ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da gwafannin al'arshi da wasiƙa nan ba tawa ba ce, wani aka ba na karɓa, wani ne ya kirke kawo maka. A koma a tuntuɓi sarki. Ya ce sarki ya yi da umarni mu koma mu tuntuɓi shi, mu mahaukata ne. Sarki bai rubuta sunan kowa ba. Idza ataka sahibu kitabi haza, wane ne sahibu kitabi wa sahibu kitabihi haza?
Shine wannan.
Ba fara da yana ihu aka yanka shi, aka fede, aka cika
Umarnin sarki.
Fatar da gaigai, aka hada da kai da kawo, aka turo wa sarki. Aka ce sarki ga saƙon nan daga wajen hakimi an kawo. Sarki na duba sai ga babban mafadarsa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle akwai inda aka samu matsala, a je a nemo mutumin nan. Mutum na gida aka je aka tattaro shi sai gaban sarki. Kai na wasiƙa da na baka? Ya ce wani ya karɓa. Ya aka yi karɓa? Ya ce ta ne ya tambaye kai ka rubuta wasiƙar da hannunka ko sawa kai aka rubuta? Na ce kai ka rubuta da hannu. Sai ce to ani ban san hanyar ba, hanyar tana da matsala, akwai yan fashi, akwai kaza kaza, lalle sai in bashi. Ba yadda bai da shi ba, ya ce shi dole shi zai karɓa ya yadda aka yi karɓa kai kenan. Sarki sai gano akwai ha'inci, tun da aka tambayi wa ya rubuta takardar, sarki da kansa ko sawa ya rubuta ba fadan, sannan akwai wani ha'inci ne. Sai ce to akwai labari da na samu daga wajenka, daga wajen mutane. Ran da na kira ka muna tattaunawa tare da kai, ka zauna baya, da ka matso kusa ni kuma kana toshe hancinka da rigarka, saboda me? Ya ce ba hanci na nake toshewa da rigata ba, baki na nake toshewa ranka ne. Ya ce to mun ji, saboda me kake toshe bakin naka? Ya ce shi wannan bafarin shi ya gaice ni gidansa, ya shirya mu abinci da liyafa, mutumin kirki, ya karrama ni. Sai da mun gama ci abinci sai tuno ashe baka son warin tafarnuwa. Ya ce to an samu matsala, da ka ji warin tafarnuwa za ka yi amai a fada. Kar in yadda in zauna ta gaba gaba, in zauna daga baya baya. In wani dalili sa ka kira za ka magana ne kuma zan ƙarfe baki na da rigata dan kar ka ji warin tafarnuwa, in ka ji za ka yi amai. Sarki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za kake zama daga baya baya, in ina gardama kuma in kira ka zan yi magana da kai, zan ga kana rufe hancinka da riga. Ya zan iya bambanta hanci aka rufe ko baki aka rufe? Ya ce lalle na yadda muguntar mai hasada ya take cinye mai hasada. Fada ya ce masa kai tashi, kira da daga sake yi mun ƙarar mai tawa da ƙarfi kowa ji. Ce ran kai daɗe, mai alheri saka mashi da alheri, mugu dan hasada kar ka damu da shi, hasadarsa za ta cinye shi da kanta. Sarki ce ta ko cinye shi. Ya sa aka kawo manyan riguna da dukiya aka ba mutumin nan, sannan aka jawo cikin manya-manyan mukarraban fada. Bukatar wucin ta biya? Ba ta biya ba. Hasadarsa ta cinye shi kuma ta cinye shi ba? Ta cinye shi. Shi yasa shi mai hasada shi ne mugu, shi ne mai cuta, amma kuma zai shi zaka ji tausayi saboda shi ke ramewa, ko ba shi ba ne?
Shine.
Shi ke kwana bai iya bacci, shi ke samun hawan jini, kuma shi ne dan banza, kuma shi ne dan kara kata. Ko duka ba shi ba ne? Duka shi. Me hasada ke? Allah ka raba mu da sharrin hasada.
Amin.
Ka raba mu da sharrin masu hasada.
Amin.
Ka tsare mu da sharrin dan kara kato. Mai kama hujja da mutumin da bai daina aƙida shi ba kuma ya ce a madadin shi. Kuma dan kara kato ma ke dole shiga ta gaba.
قال الكافرون إن هذا
Allah ya ce qalar kafirun, sai kafirai suka ce inna haza, lalle wannan.
La sahirun Mubin, masihirci ne ko bayyananne.
mubin. Nafi kuma.
Ke da abin da ya zo da shi menene? Sihiri ne. Ku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake kowa imani, ko aka ce mashi masihirci. Masihirci musulmi ne ko kafiri ne?
Kafiri.
Kafiri. Qur'ani littafin da ke fi kowanne tsarki aka kira shi da me? Sihiri. Idan kafiri zai kira Qur'ani da sihiri, za ka mamaki idan dan Kala Kato ya kira hadisan Annabi da caca? Za ka mamaki idan Kala Kato ya kira hadisan Sahih Bukhari da hadisan Sahih Muslim da cewa karta ce, caca ce? Ashe dan Kala Kato kai ƙaramin arna ne, akwai manyan manyan arna a baya wanda Qur'anin ma gaba da suka ce sihiri ne. Duk da kai ne ba babu da tabbas za ka yi sunan ko ba za ka yi sunan din ba. Allah ya gafarta mana. Dan Kala Kato, dan Kala Kato, tambaya ta nawa muka daure?
Alaƙa.
Mun daure ta 13 ko? Yau za mu daure ta 14. To da ta 14 da 15 tare za mu daure su, don tambayoyin sun yi kama kuma an sa da ya bayar. Kuma yau ne za ku gane aƙidar Kala Kato daga bakin shi. Yau za ku gane mecece me ya addinin Kala Kato da suka ɓoye. Mun bugi cikin sani domin shi da kansa ya aman aƙidar ku ji ta daga bakin shi.
Na.
Kuma wallahi na yi sa'a da ran shi na buga ne sai ga ya yi amanta. Yau za ku ga ɗan Kala Kato ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da azumi, ƙarya yake muku, ba ruwan shi da aikin hajji, ba ruwan shi da zakka, ƙarya yake muku, yaudara ku kawai yake yi, dan ba zata. Na ce ɗan Kala Kato, tambaya ta 14. Ni ba wai tambayoyin da ke masa nake saurara da zo da ba da ansa ba. A tambayar da ya ce haka na tambaya ya ansa ta, ita nake magana kanta. Ba na sa muku inda zai yi tambayar durgukel a yadda ya faɗe ta da bakinsa ya kuma ansa ta da bakinsa a bisa saboda tsabar a masa adalci. Sai sa ya ce na ga gurgurda tambayoyin kuma sai ga ba zai yi ba. Da tambayar da ɗauko aka ji ta saba da wacce ya karanta, kafin a ɗauko kasa ɗin an sai a gagar gane da waye mai gaskiya ne ko shi ko.
Ƙwarai.
Sai na ce babu ruwa na tambayar da kace haka na tambaye ka ga ansa da ka ba da ta ishe ni wannan. Na ce Alƙur'ani mai girma ce inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Yawa.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na ce wannan ita ce tambaya ta nawa? Ta 14. Na ce miki tambaya ta 15, Allah ta sun male ƙazu ta fasahu.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na ce wannan ita ce tambaya ta 15. Bari fassara muku tambayar. Tambaya ta 14, Allah ce inna safa wal marwata, lalle Safa da Marwa. Qur'ani bai faɗi wa menene Safa ba menene Marwa, amma duwatsu ne guda biyu ƙanana suna gefen ɗakin Ka'aba ta gaba, ɗaya hannun dama, ɗaya hannun hagu, su ake cewa Safa Wal marwa.
wal marwa.
Allah ce min sha'airillah, suna daga alamomin addinin Ubangiji. Sai Allah ce faman hajjal baita, duk wanda ya kudici zuwa ɗakin Allah da niyyar yin aikin hajji ko da niyyar yin umra, da niyyar aikin hajji a wai tamara ko da niyyar yin umra, fala junaha alaihi, to babu laifi a gare shi an yi dawafa bihima, ya kai komo tsakanin su. Sai na ce to dan Kala Kato, tambaya ta a cikin wannan aya, Qur'ani ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a kan shi. Duk abin da aka ce babu laifi kai kenan idan ba kai ba babu laifi. In kai ya za ka wani ma ture maka laifi ne idan kai, kenan idan ba kai ba babu laifi.
An gane wannan?
Ƙwarai.
Sai na ce to, mu kuma abin da muka sani, Safa da Marwa rukuni ne cikin rukunai na aikin hajji. Kuma sai aka ce ba laifi kai. An gane tambayar?
Na'am.
Me yasa aka ce babu laifi in kai, alhali abu ne da dole ma sai kai? Na ce sannan ka zo za ka yi Safa da Marwan nan, ɗan Kala Kato, sau nawa kake yi? A gaya mana. Mu dai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya gaba ɗaya, idan muka je sau nawa ake yi? Sau bakwai ake yi. Yan Najeriya kawai?
Ko ina duk
Yan Ghana kawai? Yan Saudiya kawai? Duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake? Sau bakwai ake. To kai gwada mana inda kaga sau nawa za a yi a Qur'ani. In sau ɗaya ne ma gwada mana sai mu ringa yi. In sau biyu ne, in sau bakwai kake yadda muke yi, gwada mana a Qur'ani inda aka ce sai sau bakwai. Da mu mun ga ayi sau bakwai ne a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka ga sau bakwai ake, ba Qur'ani ne muka gani. In sau takwas ake yi, in sau 30 ma ake yi, ga ya mana, amma ka nuna mana aya. An gane tambayar?
Na'am.
Tambaya ta 15, Qur'ani ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Mai dawafi a ɗakin Ka'aba ko? To dawafin nan, tambaya ta ɗan Kala Kato, sau nawa ake yin dawafi? Ka kawo aya da ta gaya mana. Mu dai al'ummar Annabi na duniya gaba ɗaya muka je aikin hajji sau nawa muke yi? Sau bakwai. In ka ga ɗan Kala Kato ya yi kwaje sau bakwai, munafiki ne, ƙarya yake. Duk duniya gaba ɗaya sau bakwai ake. Da sabanin mazhabobinmu ko? A da sabanin aƙidunmu.
Na'am.
Da sabanin sufancinmu ko?
Na'am.
Har yan Shi'a, duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake yi?
Sau bakwai.
To ɗan Kala Kato, nuna mai inda ake ce a yi dawafi sau bakwai a Ƙur'ani. Aya da ce an je dawafi a yi sau bakwai. In ba sau bakwai kake yi ba ma ban da matsala, ba matsala ta bace. In ka ga dama kai sau ɗaya, in ka ga dama kai sau uku, in ka ga dama kai sau tara. Amma dai nuna mun aya a Ƙur'ani da ta ce ga sau kaza ake yi. Wannan ce tambaya ta 15, ta 14, ta 15. Da Allah akwai wani complication a wannan tambaya? To bai ku ji an san ɗan Kala Kato shi da bakin shi daga wannan magana ba addini suke ba. Sai ce a ai ba kowace ibada ce Qur'ani ya faɗi sau nawa ake yi ba, hadisan ma ba kowace ibada suka faɗi sau nawa ake yi ba. Akwai ibada da kai yadda ka ga dama ne, to wannan tana cikin su. Da aka akwai sauran Kala Kato ko iskan shi kawai sauran Kala Kato ta gani. Wannan shi ne ansa tambaya ta 14 da 15. Sai ce ai ga ma aya, Allah ya ce idan ka hawo abun hawa ka yi addu'a, litastawu ala zuhurihi.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Yawa. Yace ga Qur'ani ya ce ga ka abun hawa ka ce subhanallazi sakara da haza, to sau nawa za ka faɗa? Ai ko hadisan ma ba su faɗi sau nawa ake faɗa ba. Ita tambaya da kace da wafi sau nawa ake yi, Allah ya ce allazina idza asabahum musibatu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Idan musiba ta same ka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sau nawa ake faɗa? Wani hadisi ne ya ce sau kaza za a faɗa? Shi wanda abin kamar haka ne, kamar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. In ka ga dama dawafi ke sau ɗaya, in ka ga dama ka yi sau biyu, in ka ga dama ka yi uku, in ka ga dama ka yi bakwai naka da kasa ba, in ka ga dama ka yi 30, in ka ga dama ka yi sau 150, gwargwadon ƙarfin da kake ji a ranar. Gana wannan musulmi ne? Tsautsai ne ya hau kansa wannan ta fito. Da aka yi masa tambayar sallah, da yake farko farkon tambayar ne yana cikin hankalinsa, sai ya iya ce muku sallah ma yadda ka ga dama za ka yi. Sai ƙarya ya ce to bari a duba sau nawa Allah ya ba da umarni a yi sallah, to adadin da ya ba da umarnin nan to shi ne adadin raka'o'i 17. Sai muka samu ko ba 17 ba ne, adadin da Allah ya ba da umarni a yi sallah ya kai 20 a Qur'ani, amma sai kawo guda nawa? 17. Ya muri shi ne kamar guda 17 ne, ya ce to 17 na ake. Muka ce mun yadda, mun ga Allah ya ce a je aikin haji wurare har sau uku a Qur'ani mai girma. Ke da ko shi aikin haji inda baka 17 za a yi rana, saboda umarni ya zo 17, aikin haji kuma umarni ya zo sau uku, shi kuma a rana ɗaya sau nawa za a yi aikin haji? Ko mu ƙara buɗawa, shekara sau nawa za a yi? Zakka Allah ya ambace ta sau 10 wani abu a Qur'ani, idan kuma kowace rana sau nawa za a dinga? Tun a lokacin yana kakatsantsan da bakin shi ne ya gaya muku cewa Qur'ani bai faɗa ba, duk yadda kaga dama kai, kuma da ya kala kato ke yi akwai wanda raka'a ɗaya suke ko ba su kabbar harama don babu ita a Qur'ani. In sun gama babu sallama don babu inda sallama daga sallah ta zuwa Qur'ani. Ba sa tahiyya, ai ba ta zuwa Qur'ani ba. Ba sa daga hannu za su kabbar harama saboda bai zuwa Qur'ani ba. Ba su karanta Fatiha, babu inda Qur'ani ya ce a karanta Fatiha in za a yi sallah.
Akwai wanda ma kawai alwala yake, kawai ya kalli gabas sai ya shiru, sai kawai ce ya gama sallah.
To ai wannan malamin da shi dan ya riga wala mutane ko da iska ne, shi babu da matsala.
Wallahi kuwa.
Dama shi bai wahala da kowa ba.
Sai kawai ya zauna.
Kun gane, idan ya ba sallah irin wannan ansar da yake ya san yawancin masu sauraron sa ko ba su taɓa zuwa aikin hajji ba su taɓa yin zakka ba suna sallah, a ranar masu bin shi za su gane kafiri da su watsar da shi. Sai ya ƙi ce kowa ya je yadda ya rena musu hankali. Amma yanzu tafiya ta tafiya kansa ya riga ya ɗau ɗumi, mun haɗa masa caji, ƙwaƙwalwa ta daina aiki. Da aka zo aikin hajji sai ga yanzu ya bi da ita ƙarara. Ya ce ka ji ɗawa ga dama kai ɗaya, in ga dama kai 50, daidai yake da alazina idza asaba, ba daidai yake da close wise ko anti close wise. Sannan daga ina za ka dinga farawa idan ka zo wurin sai ka ƙirga ka ce ɗaya? Har mai dan Kala Kato ba ka sallah, ba ka duk da zama kake. Gashi asirinsa ya tono akan aikin hajji. Bari mu zo kan zakka ma, sai asirinsa ya tono. Sai kun ji da bakin shi ya ce babu wata zakka da ake yi shekara shekara. In ka samu kuɗin sanda ka samu ka ɗan cire wani abu ka samu wani ka gama da zakka, ba zakka. Sannan za mu zo muku cewa idan mutum zai musulunta a masallaci kar ku ba shi kalmar shahada. Wanda ya rushe kalmar shahada ta musulunta, ya rushe sallah, ya rushe zakka, ya rushe haji, ya rushe menene ya saura masa a duniya? Addinin musulunci bai saura. Kuma ya ce annabi ba shi zai zo fassara mutane Qur'ani ba, shi zai fassara kai ne, shi ne Rasulullahi ba annabi ba. Ka faɗa min wani kafirci ne Tony Blair da Trump da Bush da Chini Dick
Da Netanyahu.
Da Netanyahu, wani kafirci ne suke da wannan kafirci? Dan ba zaka dan labarin tambaye ku ba zai sallame shi ba kamin na dakata. Wasu kuma kan da shi ba ba ne ta. Dala allazina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musiba ta same ka, rukuni ne cikin rukunin musulunci, farilla ne cikin farillan musulunci. In na hau kan mota in yi addu'a, in karanta ita wannan addu'a da ya karanta ma, ayoyi suna da yawa, wajibi ne a kaina, rukuni cikin rukunin musulunci. Abinda ba wajibi ba rukuni cikin rukunin musulunci ba, menene buƙatar sai an gaya maka nawa za ka yi? A babin dama ƙarin falala suka zo. Amma sallah rukuni daga cikin rukunin musulunci ko ba rukuni ba ne? Dole sai an gaya maka raka'a nawa za ka yi kuma ya za ka yi ta.
Idan ba gani a Qur'ani ba, dama wanda aka turo ya maka bayanin Qur'ani shine Annabi Muhammad, sai ka koma sunnarsa sai karantar da kai. Dawafi rukuni ne cikin rukunin aikin hajji, aikin hajji rukuni ne cikin rukunin musulunci. Ba dama ka yi da ka in na ga dama in yi bakwai ko 50 ko 30 ko in yi ɗaya. Dole na yi yadda shari'a ta ce. Shari'a ce za ta ƙayyade mu, kuma shari'a ta ƙayyade. In ba gani a Qur'ani ba, jika sunna ta Annabi Muhammad. Safa da Marwa sunna ce ta ƙayyade sau nawa za ka yi, da ba wanda za ka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abda'u ma ba da Allahu bi, bari fara da wani da shi Allah ya fara, shi ne ya fara kan Safa, ya gangaro zuwa ina? Zuwa Marwa. Ina ne inda za ka sassarfa? Wannan duk sunna ce ta karantar da wannan. Sannan ka je ka hau, sau nawa za ka je? Saboda rukuni ne, rukuni na addinin musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya dora wa ya karantar da al'umma, ya karantar da kace baka da duk wanda aka bai karantar ba kenan. Shi yasa ka zama dan Kala Kato, ka riƙe abinda ma katon malamin ka daga Oman ya koya maka. Malamin ka da Oman daga can aka koya maka wannan, ka riƙe wani kato kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau Allah tona wa Kala Kato asiri. Wasu duk ake hajji da kuke so yaso ne ga dama kai sau ga dama kai shiru. Shi yasa suke yi da wando, ba za sa harami, saboda sa harami su ba dole ne a wajen su ba. Da Annabi ne ya faɗa. Kai dan Kala Kato ya ci jaraba ya koya bani. Nawa ya samu?
Zero.
Mai kai da kunne ko mara kai da kunne? To an tunkari wannan rikici ba dole ba zai rigima da gidan shehu na irin cewa a koma sai a ji rikici kana tona masa asiri. Daga cikin baƙi da suka halarci wannan taro akwai Alhaji Murtala Bashir Gwani, Tirwa Tirkin Biro da Change. Ina Gwani yake?
Wani.
A Gwani da miƙe tsaye, duk da cewa memba ne a majalisar mu. A Gwani ya miƙe tsaye.
Gashi nan yana kallon ka.
A ai ba ni nake so da gaishe ba, ni na san shi.
Yawwa.
A miƙe sosai da kyau. A takbir. Kun wannan Qur'ani yana tare a wurin.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai shi Qur'anin ba gundarin baki ba ne, akwai sharhi. Kun san akwai adarama da gundarin baki ne amma ba sharhi.
Kamar ni ke.
Irin adarama a musulma. Amma shi 313 labari ya sami ta hanya ingantacciya. Adaramomin Abuja suka ce kai akwai kayan aure. To kasuwa da kake, Allah ya sa mata albarka. Karatun Qur'ani da kake ta yi, Allah ya sa albarka. Allah ya sa adaramomi su koyi da kai, suna yin karatun Qur'ani kuma suna sana'a, kuma Allah ya sa wa sana'a su albarka.
Amin ya rabu.
Duk shekara yakan kawo mana ziyara, har tarawih, sallar tarawih da muke yakan kawo ziyara. Saboda haka memba ne majalisi a wannan majalisa. Majalisi a wannan majalisa. Kun san limamin na tarawih ba ma limamin dani. To amma shi 313 ba limamin dani ba ne, shi tun da aka asasa majalisar suka asasa shi. Shi yasa duk shekara majalisin ya ce lalle ya samu rana ɗaya ya ba majalisin ya zo ya yi tarawih. To kuma duk shekara yakan zo a buga tare da shi. Kuma mu saurara mu ji, dala ta murƙushe tilawar ko tilawar ce ta murƙushe dala, ko kuma suna ta bugawa ne ko ne ya gagara murƙushe ɗaya? Abin da muke so kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.